Assalamu alaikum, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya na ƙara dawowa. Dangane da wani bidiyo da ɗan ta'addan nan wato Bello Turji ya saki, inda yake ikirarin ƙaryata sojojin Nijar bisa kama babban kwamandan sa da suka yi a satin da ya gabata. Bello Turji da ya fito a cikin wani bidiyo inda yake ƙaryata sojojin Nijar tare da cewar wannan wanda suka kama fa ba Bello Turji ba, kwamandansa ɗin nan ba ne ba, Ɓaleri. A cikin bidiyon ya nuna wani mutum, ya ce wannan mutum shine ainihin Ɓaleri, wanda sojojin Nijar suka kama ba Ɓaleri ba ne ba. To wannan magana ta Bello Turji maganar banza ce, maganar hofi. Su sojojin Nijar sun san me suke yi. Wannan mutumin da ka ɗauko kake so ka raina wa duniya hankali ko kuma ka ƙaryata sojojin Nijar, har ma kake cewa wai su sake su, su gaggauta sakin su domin kar su ma su fusata su ɗauki makamai. Kaga daga nan ka tabbatar da cewa ka damu da kamun da aka yi musu kenan. Idan ba haka ba, ka ce su a faɗaɗa bincike mana domin a gano cewan mutanen gari ne ko kuma 'yan ta'adda. Sannan su sojojin Nijar ɗin ai da suka je kama su ba wai kai tsaye suka tafi kama su da molanka ba, sai da suka gudanar da sahihin bincike, sannan suka yi amfani da wata na'ura da suka siyo daga ƙasar Rasha. Na'urar tana naɗo dukkanin muryar wani wanda yake buga waya a cikin Nijar. Ta wannan na'urar suka bi diddigin wannan kiraye-kirayen da aka dinga yi. Kuma kiran ai ba na rana ɗaya ba ne, an daɗe ana shirya abin. Lokacin da abin ya tabbata an gama shiri, an zo Nijar an fara kafa sansani wanda za a rinƙa sace al'umma a jihar Maraɗi da wasu jihohin na Nijar, sannan a rinƙa shiga cikin Najeriya ana kai hare-hare. A wannan shirin da kuka daɗe kuna yi, ai sun daɗe suna naɗar wannan muryoyin naku. Bayan wannan hujjojin da su sojojin Nijar suka ce sun yi amfani da su wajen bin diddigin ku, da wannan hujjojin ya sa suka kama su. Sannan kai a cikin bidiyon naka na Bello Turji kana cewa wai su sake su. To ina ruwanka? Idan mutanen gari ne, ka ce su yi bincike mana domin su tabbatar da gaskiya. Za ka rinƙa roƙo a saki mutanenka a kaikaice. Ka ɗauka cewa su jahilai ne? Idan kai jahili ne dabba, to hukumomi jahilai ne irin ka? To wallahi wannan bidiyon ma da ka yi na banza ne, na hofi, domin na tabbatar da cewa su hukumomin Nijar suna kallon bidiyon ne suna ma dariya. Mu ma al'ummar gari muka iya gane cewa bidiyon ƙarya da hofi kai. Ko ka ɗauka sojojin Nijar sojojin da za a yi wasa da hankalinsu ne ko a raina musu hankali? Ai ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne, mutumin gari mutumin gari ne. Duk wanda yake jami'in tsaro ya san mutumin gari, ya san ɗan ta'adda. Don haka sojojin Nijar ba za su sake su ba, kuma za su ci gaba da riƙe su, za su yi bincike a kansu. Idan suka tabbatar da 'yan ta'adda ne, za ka ga irin hukuncin da za a musu. Kuma kai ɗin idan ka haifu, kai ma ka shiga Nijar ɗin. Ka ga irin kamun da aka yi wa su Ɓalerin da kake ji da su, irin kamun da za a yi maka kenan. Ka ɗauka sojojin Nijar ragwayen sojoji ne ko kuma jahilai ne waɗanda ba su iya aiki ba, kawai za su je su kama waɗanda ba su ji sun gani ba da su kuma nuna su a duniya su ce sun kama 'yan ta'adda? Idan da a ce waɗanda aka kama ɗin ba 'yan ta'adda ba ne, ai da tuni 'yan uwansu sun fito sun gaya ma duniya cewa waɗannan 'yan uwanmu ne aka kama, ba 'yan ta'adda ba ne ba. To amma me yasa za a kama mutum sama da 60 a ce har yanzu babu wanda ya san wannan mutumin? Eh, a kama mutane sama da mutane 60 a ce har yanzu wajen sati 2 ko sati 1 da yin abun babu wani wanda ya fito ya faɗa ma duniya ya ce na ga ɗan uwana a cikin waɗanda sojojin Nijar suka kama, wannan ba ɗan ta'adda ba ne. Sai kai da kake mahaukaci dabba, kai ne za ka zo ka gaya musu abin da za su yi wai su sake su, kana umartar shugaban ƙasar Nijar Tchiani ya sake su. To idan ba 'yan ta'adda ba ne ba kuma ba yaranka ba ne ba, menene na damuwa har da roƙon gwamnati ta sake su? Sai ka ce gwamnati ta faɗaɗa bincike a kai, idan suna da hannu a yanke musu hukunci, idan ba su da hannu kuma a sake su. Sannan idan gwamnati ta kama Mai laifi ka ɗauka kawai zuwa ake a kulle shi ba tare da bincike ba? Sai an yi dogon bincike a kan shi domin a tabbatar da cewa shi mai laifi ne. Idan da gwamnatin Nijar ta ga dama, ba za ta nuna fuskansu ba. Idan da a ce ba da gaske ta kama sun ba ne, ƙarya ne, magana ƙarya ce, to ba za ta nuna fuskarsu ba. Kawai za ta sanar a rubuce cewa ta kama su. To amma saboda tana da gaskiya, tana da tabbacin cewa su ɗin yaran naka ɓalerin da baka so a ce an kama, shi aka kama, ta kuma haska shi duniya ta gani. Sannan ga shi ga hoton shi, duk wanda ya san ɓaleri ya san wannan ɓaleri ne, ba wai wani mutumin gari aka kama haka kawai ba. Sannan kafin a kama shi, ka san tsawon lokacin da aka bi ana bin diddigin wayoyin da kuke rinƙa yi a tsakaninku? Kana so za ka buɗe sansani a Nijar da za ka ƙara samun kuɗaɗe. Kana son ka kafa wannan sansanin, tunda Ɓaleri shine babban kwamandan ka, za ka tura shi wajen ka bashi, shine mai iko da ɓangaren Nijar. Kai kuma kana nan kana kula da ɓangaren Najeriya. To Nijar ba za ta taɓa ɗaga muku ƙafa ba, kuma ba za ta bar ku ku huta ko ku rintsa ko ku yi wani lokaci da za ku ci karenku babu babbaka a Nijar ba. Don haka muna kira ga gwamnatin CNSP da gwamnatin Nijar ta yi watsi da kalaman wannan dabban, kawai ta yi aikin da yake a gabanta. Kar ta saurare shi, dabba ne jahili daƙiƙi mara tunani da yake son ya yi amfani da ƙaramin tunanin shi wai ya raina ma gwamnati, gwamnati wadda ta shekara da shekaru, shekarar Abdurrahman Tchiani nawa a cikin aikin soja? An gaya ma bai san duk wata hanya da ake bi ta bincike ko ta kama mai laifi ba. Shi gwamnan Maraɗin ka ɗauka farar hula ne kawai, garabiti aka ɗauko shi aka ɗora a cikin gwamnan. Gwamnati ta sanya za a yi ta fara tantance sahihin labari na gaskiya kafin ta watsa. Ta san cewa idan ya fita a labarin ƙarya, ta san yadda girman ta zai zube. Kuma gwamnatin Nijar ta san cewa ita gwamnati ce wacce duniya ta saka mata ido, take ganin yacce kamun ludayin gwamnatin zai tafi. To ba za ta taɓa yadda ta yi wani abu na farfaganda ko na ƙarya da zai jawo mata ɓacin suna ba. Sannan duk duniya an san cewa ɗan Nijar idan ya ce yes, yes ne, in ya ce nan, nan ne, babu wata ƙarya ko wata kwana-kwana ko yaudara a cikin maganganun 'yan Nijar. To mu mun yadda da wannan gwamnatin, kuma mun yadda da abin da suka faɗa, sun kama Ɓaleri. Don haka wannan wanda ka nuna ba Ɓaleri ba ne ba, bai yi kama da Ɓaleri ba. Kuma daga yadda shi ma yake tsalle yake cewa ni ne Ɓaleri, mun san cewa shi ba Ɓalerin ba ne. Ɓalerin ba zai faɗa cewa ni ne Ɓaleri ba, zai yi shiru a gabatar da shi. To da yadda yake tsalle yake ɗaga bindigar nan yake cewa shi shine Ɓaleri, mun san cewa ba Ɓaleri ba ne. Wannan maganar banza ce, maganar hofi, kuma ƙarshen ka ya zo, ƙarshen ku ya zo, ƙarshen dabar ku ya zo kenan. Tun da kuka kuskura kuka fara shiga cikin Nijar, mun san cewa ƙarshen ku ya zo. Addu'an talaka ta fara amsuwa. Jinin da kuka daɗe kuna zubarwa yana kwarara, Allah ya fara saka ma bayin Allah da kuka kashe. Sannan kuma matan da kuka daɗe kuna yi wa fyaɗe ku kashe su, alhakinsu zai fara bin ku. In Allah yadda daga wannan kun shiga uku, in Allah yadda kun shiga uku. Ubangiji Allah ka kare shugabanninmu, ka haɗa kawunanmu, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Amin summa amin.